Da zama a Lagos. Eh. To in na je gida babu sana'a, dole ne yi kuka a nema mana inci. Saboda me? Babu noma. Ba noma a Gwoza. Eh, babu noma. Me za mu ci? Kullum muna nan muna shan wahala. Muna shan wahala. Allah ya isa. Allah ya isa. Ba za mu taɓa yafewa ba. Shugabannin mu, Allah ya isa. Matasan mu, Allah ya isa, wanda ba sa kishin ƙasarsu. Allah ya isa mu. Ku sani kuka. Allah ya isa. Allah ya isa. Ina rayuwa ba cikin uwana ba. Shekara shekara, ba kwana ba, ba awa ba fa. Shekara shekara 15 ana kashe mu. Amma saboda Allah kun sa waƙoƙi a gabanku. Kun sa waƙoƙi a gabanku. Kun sa sai da ƙwaya a gabanku. Kuna ta yin abin da bai dace ba. Ku fito ku yi magana akan 'yancin mu, amma kun ƙi. Ana ta kashe mu. Ba abin da zai kare ku. Wallahi gayun Gwoza, zaman da kuke a Dandi ba alkhairi ba ne. Mu je gida mu nema ma kanmu 'yanci. Ga wayoyinmu, wayoyinmu jaridan mu ne. Mu nema ma kanmu 'yanci, mu je mu yi noma, shine arzikin mu. Mu je mu yi kiwo, shine arzikin mu. Mu kama sana'a. Amma sana'a ɗaya kawai kuke yi. Daga acaɓa sai sai da magani.
Wannan da kuke gani a bayana taro ne na dubun dubatan mutane na ƙasar Yemen wanda suka fito a babban square, ma'ana babban filin taro na birnin Sana'a na ƙasar Yemen, domin nuna solidarity ga mutanen ƙasar Falasɗin. Kamar yadda kuke gani, ga tutoci nan na ƙasar Falasɗin da kuma na ƙasarsu sun ɗaga. Tabbas mutanen nan suna da ƙarfin hali, suna da ƙarfin imani. Idan ka cire ƙasar Iran, duk duniya babu wata ƙasa ta musulmai wanda suka tsaya mutanen ƙasar Falasɗin sama da mutanen ƙasar Yemen. A jiya sai da suka ƙaddamar da hari akan ƙasar Isra'ila, suka ƙaddamar da hari a airport da wasu gurare na ƙasar Isra'ila, amma duk da haka yau sai da suka fito, ba sa wani fargaba, ba sa tsoro, suna ganin cewa idan sun mutu a wannan taron, ko da Isra'ila za ta zo ta jefa bama-bamai ko Amerika ta zo ta jefa bama-bamai a wannan gurin, in sun mutu sun yi mutuwar shahada, sun mutu ne akan kare addinin musulunci. Don haka babu abin da ya dame su, sun fito wannan taro ba sa fargaba wani abu ya je ya faru a wannan lokaci. So su ne ƙasa wacce suka tsaya tilo akan mutanen ƙasar Falasɗin domin nuna goyon baya na tsawon shekara kusan guda shekara 2 kenan. Ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suna yaƙan mutanen nan, sun kashe mutane sama da 40,000, an doshi 50,000, amma har yanzu sun ce su ba su ga ta tsayawa ba, sai sun ci gaba da yaƙi, sai sun ga bayan mutanen ƙasar Falasɗin, sai sun kore su daga Gaza gaba ɗaya.